Sai ki taho da wuri. Action.
Ina zaune. Na kasa. Fati, me ya kawo ki nan gurin?
Ka yi haƙuri, Azizu. Na sani ba ka so ina zuwa nan wurin ina samun ka. Amma ya zama dole ne, saboda na yi wani mummunan mafarki a kanka. Shi yasa na ji ba zan iya jurewa ba, dole sai na zo na ganka.
Fati, mafarki fa ba gaskiya ba ne. Zan so ganin ki a kowane waje, amma ban da irin nan.
Azizu, komin hatsarin guri, matuƙar kana gurin, babu tsoro ko fargaba, babu abin da zai hana ni in zo in same ka ko a bakin tona kake.
Ki bar cewa haka, saboda idan wani abin ya same ki, ba zan iya yafe wa kaina ba.
To idan kuma kai ya same ka fa?
Ba ka tunanin rayuwata za ta kasance?
Idan kuma kai wani abu ya same ka, ba ka tunanin ya rayuwata za ta kasance?
Ina son ka, ina son kurakuranka.
Azizu. Ina son ka, ina son kuskurenka, ina son daidanka. Amma sanin kanka ne gaba ɗaya dangina ba sa son ka saboda wannan sana'ar taka.
Cewa kike yi, ina son ka, ina son kuskurenka, gazawarka, murmushinka da komai da komai game da kai.
Kai, kai, kan uwarka.
Amma ban da wannan sana'a.
Mu je. Up. Rolling, action.
Ina son ka, Azizu, ina son kuskurenka, murmushinka, komai da komai. Wannan sana'ar da kake ci kawai ba na so.
Fati, ɗaya daga cikin dalilan da yasa nake yin wannan sana'ar ke ce. A cikinta ne wata rana zan yi kuɗi, zan yi gida, zan sayi motar da babu irinta a garin nan, kuma zan cika miki dukkan alƙawarurrukan ki da na ɗauka.
Azizu, ni fa sam abin duniya baya gabana. Bana buƙatar kuɗi, gida, mota. Kai kaɗai ka ishe ni rayuwar duniya. Kai nake so.
Fati, zan iya yin komai don ke, amma alƙawari ne cewa komai zai faru sai na yaƙi talauci.
Baka tunanin hakan zai iya jawowa ka rasa ni?
Sake.
Baka tunanin hakan zai iya jawowa ka rasa ni?
Fati, ki bar batun zan rasa ki. Ba abin da zai sa ma na rasa ki. Me zai sa ma na rasa ki? Saboda zan iya mutuwa.
Saboda zan iya mutuwa.
Sorry, ku dawo farko. A'a.
Ko mota. Kai kaɗai ka ishe ni farin ciki har ƙarshen rayuwata.
Fati, zan iya komai don ke, amma alƙawari ne cewa komai zan iya yi sai na yaƙi talauci.
Amma baka tunanin hakan zai iya janyowa ka rasa ni har abada?
Ki bar batun zan rasa ki. Me zai sa ma na rasa ki?
Azizu, ka sani cewa gaba ɗaya 'yan gidanmu da dangina.
Me zai sa ma na rasa ki? Sai ki ce saboda zan iya mutuwa.
Saboda zan iya mutuwa.
Fati, ki bar wannan maganar, ki je gida kawai. Shi ne kike cewa, Azizu, bari ka ji, gaskiya nake faɗa maka, ni ban san me yasa nake son ka ba. Kawai son ka nake. Saboda haka ba ni da matsala da sana'arka, amma 'yan gidanmu suna da matsala da ita.
Ka ga Azizu, ni fa kawai son ka nake, kuma ban san me yasa nake son ka ba. Kuma bana da matsala da sana'arka. Amma ka sani 'yan gidanmu da dangina gaba ɗaya ba sa son wannan sana'ar da kake yi.
Wannan fa matsalar su ce. Sai ki ce to idan inda ya zama matsalar mu shine, ta inda ya zama matsalar mu shine da sana'ar nan ba za su aura maka ni ba. Ni kuma ba zan iya auren wani ba kai ba. Dan Allah, dan Annabi Azizu, ka bar wannan sana'a.
Inda ya zama matsalar mu shine da sana'ar nan, Azizu, ba za su taɓa aura min kai ba. Ni kuma ba zan taɓa rayuwa da wani ɗa namiji a duniya ba idan ba kai ba. Dan Allah, dan Annabi Azizu, ka bar wannan sana'ar.
Fati, Fati, ki yi haƙuri, ba zan iya bari ba.
Kenan, Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi, Azizu, tunda za ka iya yin haka. Tunda ba za ka iya barin sana'ar nan da ni ba, ni zan bar duniyar dan kai.
Shikenan Azizu, Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi. Tunda har ba za ka iya daina wannan sana'ar da ni ba. Na barka lafiya.
Zan bar duniyar dan kai.
Tunda ba za ka iya daina wannan sana'ar da ni ba, zan bar duniyar ne don kai.
Ba haka ba, nan za.
Kar ki tafi, Ummi.